Annabi ya ce la tatamannau liqa al'adu, kada kai fatan yaƙi. Amma in ya kama ka, annabi ya ce ka tsaya ka yaƙi. So don haka wancan da ya gama, an riga an yi wancan, an samu an kwaci manzon Allah. Hadisin Albara'u dan Malik da ke cikin Bukari, wanda yake cewa mun yi karan batta da mushrikai a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zaunar da rundunar maharba su 50, ya ɗora musu Abdullahi dan Jubairu. Annabi ya ce musu la tabrahu in ra'aytumuna zaharna alaihim, idan mun yi nasara kansu kar ku bar gurin nan, in sun yi nasara kar ku bari, umarnin kenan. Amma daga baya suka kama gudu, al ganimatul ganima, ga ya can ana ɗiban ganima, ana ɗiban dukiya. Abdullahi dan Jubairu ya ce a'a, ahida ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Allah tabrahu, jama'a kada ku je, annabi ya ban umarni cewa in tsare ku fa, kar ku bar wurin nan, kar ku je, kar ku je. Ba yadda bai yi ba, yan kaɗan ne suka tsaya, an ce mutum uku ne ko mutum biyu tare da shi, saura duk suka tafi. Duk wanda ya tafi ɗiban ganiman nan bai dawo ba. Idan annabi ya ce ku zauna a nan, kuka ƙi zama, wallahi za ku sha wuya. Duk abin da annabi ya hana ku kuka ƙi bari, wallahi sai jikinku ya gaya muku. Bai rasa nasaba abin da muke ciki a yau na bala'ai, ba bala'i ba, bala'ai bai rasa nasaba da saba wa manzon Allah. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ina gane na saba wa Allah kuma Allah yana fushi da ni ta hanya uku. Ya ce abin hawa na, matata da bawana, a nan nake gane na saba wa Allah. In ce bawana yi kaza, in dawo in ga bai yi ba. In hau doki in ga yana ta mun tutsu, wani lokaci ya nana da ƙasa. In shiga wurin matata ta mun ba daɗi, na san cewa tsakanina da Allah ba daɗi, sai in koma ina istighfari, sai in dawo ga komai ya gyaru. Ɗaya daga cikin magabata. Amma kaga mu yanzu mutum yana saba ma Allah, yana samun kuɗi, yana ganin shi na Allah ne. Allah ya ce a yahsabuna annama numiddu lahum, shin suna zaton abin da muke ta basu na dukiya da 'ya'ya? Allah ya ce nusari'u lahum fil khairati, suna ganin wai gaggawan alheri ne. Allah ya ce balla ya shuru, ba su sani bane. Ba alama ba ce kai na ƙwarai ne Allah ya ta hore maka jin daɗi, ba shine ma'aunin nan da ake gane mutumin kirki ba, ba shine ma'auni ba. Allah yana iya hana mutumin shi na ƙwarai. Shi yasa annabi ya ce rubba a sha'afa a gabara madfu'un bil abwabi, ana iya samun mutum mai dattin kai, mai dada, a sha'afa a gabara, mai ƙura, madfu'un bil abwab, duk ƙofar da ya je neman bashi ko neman aure ba za a bashi ba, za a kore shi. Amma a wurin Allah babba ne. Lau a kasama alallahi, da zai ce na rantse da Allah yanzu za a yi ruwa, wallahi sai dai ku ji sha Allah ya saukar da ruwa. In ya ce na rantse da Allah yanzu wani zai mutu, wallahi sai dai kai haƙuri sai ka mutu. Lau a kasama alallahi, da zai wa Allah rantsuwa, la abarrahu, da sai Allah ya barrantar da shi. Allah bai bari ya ji kunya, domin shi din na Allah ne, na Allah ne, Allah bai bari ya ji kunya. Amma kaga a wajen mutane fa madfu'un bil abwab, ba mu san waye shi a wurin Allah ba. Shi yasa wani lokaci a taro a masallaci a roƙi Allah gaba ɗaya, wani yana nan na Allah ne, dalilinsa sai Allah ta'ala ya karɓa addu'a. Da iyayenmu haka suke, sai mutum ya yi abinci mai daɗi sai ya kai makaranta allo, sai ya ce a yi mishi addu'a. Ba haka ake yi ba? Yanzu rowa ta hana mu wannan. A ba rowa ba ce? Iyayenmu ba su da rowa. Mutum ya dafa abinci ya kai makaranta allo a ci a yi masa addu'a. Amma yanzu wani yana shan ruwa ma a gidansa shi kadai. Eh to ai shi kadai ne, bai da rabo ne. Da yana da rabon ladan wasu zai ce zo ka ci a wurina, zo ka ci a wurina in samu ladanka. Arzikin da wani ya ci shine naka a lahira, wanda ka cinye na toilet ne. Ba ba gaba. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka wannan fafatawa ya ba mu labari cewa an yi ta kuma an tashi babu daɗi, har ma aka yi wa annabi gori. Bayan an gama yaƙi, ƙura ta lafa, Abu Sufiyanu ya zo ya tsaya yake cewa afil qaumi Muhammad, a cikin ku akwai Muhammadu, yana nan dare ko an kashe shi? Faƙala, annabi ya ce la tujibuhu, kada ku bashi amsa. Faƙala, ya sake cewa afil qaumi ibnu Abi Quhafa, a cikin ku akwai ɗan Abi Quhafa? Yanzu arne ma ya yadda daga annabi sai Abubakar, ko ba haka ba? A cikin ku akwai ibnu Abi Quhafa, Abubakar kenan. Annabi ya ce la tujibuhu, kada ku amsa masa. Faƙala ya ce a fil qaumi ibnul Khattabi, Kaga sai Umar kenan. Arne ma ya san wannan jerin. A cikin ku akwai Umar ɗan Khattabi? Annabi ya ce kada a bashi amsa. To amma inda aka samu matsala, shi ma Abu Sufyan sai ya dogon baki, sai yake cewa inna ha'ula'i qad qutilu, da Muhammadu da Abubakar da Umar duk an kashe su, qad qutilu, an gama da su. Falau kanu ahya'a, da suna da rai, la ajabu, da sun amsa. Falam yamtalik Umarun nafsahu, shi fa Umar nan ne bai mallaki kanshi ba. Ce ya Rasulullah, ya haƙuri, an zo inda zan ba da amsa. Sai Umar yake cewa kazabta ya adu wallah, kayi ƙarya, suna can saman dutse, kayi ƙarya maƙiyin Allah. To kaji, kada abaka Allahu laka ma yuhzinuka, Allah ya bar maka abin da zai maka bakin ciki. Annabi yana da rai, Abubakar yana da rai, ni ko gane ina magana kana jina, bakin ciki ya kashe ka. Umar, Umar na manzan Allah. To kaji, Abu Sufyan ya ce Hubal ya ɗaukaka. Annabi ya ce to nan ku ba shi amsa. Suka ce ya Rasulallah, me za mu ce? Ka duba ka gani ladabi, Larabawa ne fa. Me za mu ce? Sai annabi ya ce ku ce masa Allahu a'ala wa ajallu, Allah shine mafi ɗaukaka, Allah shine mafi girma akan gunkinka Hubal, Allah ya fi shi. Haka dai aka yi ta wannan ainihin sa'insa. To babu ko shakka Allah ta'ala ya ce thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, Allah ta'ala ya kauda ku a kansu dan ya jarabce ku, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala wato mai ma'abocin falala ne, sai dai mutane da dama ba su ainihin san wannan ba. Akwai wani mutum da ake kiransa Anasu wato Ibnun Nadir. Anas ibnun Nadir shine wanda ya rantsuwa ya ce an je yaƙin Badar bana nan, idan Allah ya bani dama wani yaƙi ya zo za a ga abin da zan aikata. To ko sai aka zo yaƙin Uhudu, yaƙi bai daɗi ba, kowa ya gudu. Ya ce mutane ina za ku? Suka ce ka yi ta kanka, an kashe manzon Allah. Ya ce ƙumu wa mutu alama mata alaihi Rasulullah, kuma ku je ku mutu akan abin da annabi ya mutu akai, ba kan kare musulunci ba, ya za ku gudu? Ku dawo. Da ya buga ya kutsa cikin mutanen nan, ya kashe iya adadin da zai kashe na kafuran nan, shi ma aka kashe shi a wannan yaƙi. Saboda irin yadda ya sha sara ba wanda ya iya gane shi, gawar shi ba iya gane ta ba. Yar uwarsa mace ita ce ta iya ganin yatsansa, ta ce wannan dan uwa, wannan yatsan dan uwana ne. Ka san dan uwanka ya san siffofinka da irin yatsunka da komi, ce wannan dan uwana ne. In banda wannan yatsan ba wanda ya iya gane shi. Wallahi jama'a, waɗannan mutane sun yi wa musulunci komi. Mu matsayinmu da musuluncin nan kamar yanzu ne da za mu shan ruwa, ba mata na tana shirya abinci ba, suna toya waina kwai, suna yin kosai, suna komi, su sa bisa tebiri da an zo mu kama ci. To haka muke da musuluncin nan, an gama mana komi, mu menene namu? Ci ne. To amma duk da haka kuma muna jira a riƙa sa mana a baki. Allah ya gyara zuciyarmu. Za mu tsaya a nan. Akwai wata gaba da ya bayani akan gumurzun da aka yi har yanzu a Uhudu, kuma yana da muhimmanci, insha Allah sai mu tashi kan shi gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.